Abba 4K Tech ne yake magana. Na yi bidiyo akan yadda za ku gane idan wani yana bibiyar ku a WhatsApp, amma wasu da yawa suna cewa ba su gane ba, suna so su gane yadda za ka gano a wayarka ta Android da iPhone. To wannan ita ce bidiyon. Kai tsaye misali idan kana zargin wani yana bibiyar ka a WhatsApp ko kana so wani ya gane, to a wannan bidiyon zan nuna ma yadda za ka gane idan wani yana bibiyar ka ko kuma baya bibiyar ka a cikin WhatsApp account ɗinka. Abba 4K Tech ne yake magana. Kar ku manta da liking bidiyon nan da subscribe da channel ɗina. Na gode, mu shiga cikin bidiyon. Farko, abu na farko da zamu shine a wayar mu ta Android zamu je inda WhatsApp ɗin mu yake. Kamar yadda kuke gani a nan, zamu shiga cikin WhatsApp ɗin mu. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka a wayarka ta Android, zaka ganka kana wannan free ɗin. To idan ka shiga kai tsaye zaka ga ga wani guri nan, ga ɗige-ɗige guda uku nan, sai ka danna kan wannan ɗige-ɗige guda uku. Kana dannawa zaka ga wannan na wannan inda aka sa link devices ɗin nan, wanda shine na uku ƙarshe, gashi nan, sai ka danna shi ka shiga. Kana shiga a nan gurin da kuke gani, in kuka ba ku ga komai ba, to ba wanda ya connecting da WhatsApp ɗinku, ba wanda yake bibiyar chatting ɗinku da bayananku na WhatsApp. Idan kuma ka gani a nan, to zan nuna muku hanyar da za ka bi kai removing a wajen kwatanta muku da iPhone. Kuma idan wasu suka shiga gurin nan suka ga ba komai a nan, suna ƙoƙari su danna nan. Idan suka danna nan suka connect suka shiga, za a ce sa password, nan ma sai su zargin ko wani ne yake bibiyar still ta WhatsApp ɗinsu. So ba wanda yake bibiyar ku a WhatsApp ɗinku. Hakan yana nufin idan kuna so ku connecting ne da WhatsApp ɗinku da wata wayar taku daban ko da kwamfuta ku. Kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan, idan da kwamfuta za ka yi, za ka danna kawai sai ka shiga cikin kwamfuta ka downloading WhatsApp kai connecting. Idan kuma ba haka ba, shikenan. Amma in dai ka ga a nan ba komai, to ba wanda yake bibiyar ka a WhatsApp. Wannan shine hanyar da za ka bi ta Android. Bari in sake maimaita muku. Farko za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, ka danna wannan ɗige-ɗigen uku, sai ka zo wannan na ukun ƙarshen, link devices. Kana dannawa za ka gani a nan inda wanda yake bibiyar ka, in ma ba wanda yake bibiyar ka a WhatsApp ɗinka. Wannan shine ta hanyar amfani da Android. To kai tsaye za mu shiga idan iPhone ce da kai kuma kana so ka gano abin da yadda za ka yi. To kai tsaye idan kana da iPhone, kawai za mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu ne na iPhone ɗinmu kamar yadda kuke gani. To yadda za mu yi shine a wayar iPhone kawai za mu yi wannan ne, za mu shigo cikin WhatsApp. Muna shigowa cikin WhatsApp, za mu danna kan wannan setting ɗin. Muna danna wannan setting ɗin, shi kai tsaye a nan zai nuna mana jerin zaɓuka da za mu zaɓa. A nan kamar yadda kuke gani, shi kuma na ukun farko idan kuka shiga, ga gurin da aka sa link device, sai ku danna ku shiga. Kuna shiga shi kuma a wannan, to zai nuna ma inda wani ya connecting da wayarka in babu. To kamar yadda kuke gani a nan, ni already ne connecting da wata wayar Android ɗin tawa da wannan Samsung ɗin da wannan WhatsApp ɗin. To kai tsaye a nan kun ga ya nuna mun ga wata waya nan Android ta connecting da WhatsApp account ɗina. Don haka idan na so in removing ɗinsa, kawai zan danna log out, shikenan zai fita. Idan kuma bana so, tunda amfani nake da shi, zan iya barin su haka. To yadda dai za ku gane bambancin gashi kamar haka. Idan kuka duba a wayar Android, kamar yadda kuke gani, idan mutum ya shiga gurin za ku ga babu komai a gurin link device ɗinsa. A nan kun ga babu komai a nan, nan kuma kun ga ga waya, to shine a nan ƙasan yake bayyana. Don haka ku manta da liking ɗin bidiyon nan da following ɗina da subscribe da channel ɗina. Sannan me kuke so ku fahimta ko wane ilimi kuke so ku sani ku iya a cikin WhatsApp? Ina jiran comment ɗinku a gurin comment. Naku Abba 4K Tech, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Abba 4K Tech sign out.